مع الله في لألآت النجوم وحبك الغيوم وضوء القمر، مع الله عند هزيم الرعود ولمع البروق ودفق المطر.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. Amma ba'du, ‘yan uwa musulmi, ina muku sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina maraba da ku a cikin wannan shiri namu wanda muka matake ma Allah, wato Allah subhanahu ta'ala abin ƙauna. Mun yi bayani a baya, muka yi muƙaddima akan sunan Allah subhanahu ta'ala. A halka na farko wanda ta gabata ko kuma jalsa da ta gabata, mun yi magana akan sunan Ubangijinmu wato Allah. Muka yi bayani, muka bayyana sunan Allah subhanahu wa ta'ala da bayanin magabata akan sunan Allah subhanahu wa ta'ala. A yau insha Allah ta'ala, yan uwa musulmi, za mu yi magana akan sunan Ubangijinmu Ar-Rahman Ar-Rahim. Ar-Rahman Ar-Rahim. Babu wani musulmi face idan zai fara wani abu mai matukan muhimmanci sai ya ce Bismillahir Rahmanir Rahim, saboda ya neman albarkanta, yana neman Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mishi hannu, ya sanya mishi albarka a cikin ainihin al'amuransa, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yi, kamar yadda Allah subhanahu wataala littafinsa ya buɗe ta da Bismillahir rahmanir rahim, kamar yadda magabata idan za su fara littafin za su fara wallafa littafi ko za su fara karatu suna cewa Bismillahir rahmanir rahim. Sunan Ar-Rahman, yan uwa musulmi, ya zo a cikin Alkur'ani a wurare daban-daban, wanda malamai sun ce ya zo a cikin Alkur'ani so 57. Ar-Rahman, kamar cikin suratul Rahman Allah ce Ar-Rahman allama Al-Qur'an. A cikin surori daban-daban Allah subhanahu wataala ya bayani huwa Ar-Rahmanur Rahim. Allah subhanahu wataala ya ambaci wannan sunan. Saboda haka wurare da yawa Allah subhanahu wataala ya ambaci sunan shi, wanda malamai suka ce ya kai wurare 57. Yan uwa musulmi, shi kuma sunan Ar-Rahim malamai sun bayani cewa ya zo a cikin Alkur'ani 114. Ar-Rahmanur Rahim wal Ghafurur Rahim. Allah subhanahu wataala ya ambata a wurare daban-daban, ya ambaci wannan sunan a cikin littafinsa. Malamai sun yi bayani, yan uwa musulmi, cewa saboda mahimmanci da girma na waɗannan sunaye na Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala bai halatta ba cewa haɗa ma wani daga cikin bayansa wannan sunayen guda biyu, a ce mishi Ar-Rahman Rahim. Allah subhanahu wa ta'ala bai halatta haka ba, saboda wannan na Allah ne subhanahu wa ta'ala wahdahu. Amma sunan kamar Ar-Rahim, Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce Ra'ufur Rahim. Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana da rahama sallallahu alaihi wasallama, yana da tausayi, yana da rangwame sallallahu alaihi wasallama. Kuma idan muka karanta tarihin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, za mu ga cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana jin kan bayan Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda Allah subhanahu wa ta'ala bai halatta cewa a haɗa mu wani sunan nan guda biyu ba. Ba za ka samu mutum ka ce wannan mutumin shi Ar-Rahman ba ne, a'a, bai halatta ba. Allah subhanahu wa ta'ala bai halatta yin hakan ba. Saboda yan uwan musulmi ya kamata mu kula. Kamar yadda bai halatta ka ga mutum ka ce mahalicci ba, ba zai yi ka ce haka ba. Saboda wannan sunaye guda biyu, Ar-Rahman Ar-Rahim, mai rahama kuma mai jinƙai subhanahu wa ta'ala. Kowane musulmi ya san waɗannan sunaye kuma ya san ma'anoninsu. Saboda ya kamata mutane su kula da waɗannan ainihin ma'anoni. Kafirai da Allah subhanahu wa ta'ala ya halitta kafin wannan lokacin ko har zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun kasance suna inkarin wannan sunan kamar ba su santa ba, kuma alhaƙiƙa sun san wannan sunan, sun san Ar-Rahman, sun san Ar-Rahim, amma suna inkari saboda girman kai, saboda ɗagawa, saboda cewa sun nuna cewa su sun san komai, amma su wannan sunan ba san shi ba, suna so su kora sunan Allah subhanahu wa ta'ala. Shi sa Allah ya ba mu labarin su yake cewa idza qila lahum usjudu lirrahman qalu wa man Rahman anazzu lima ta'muruna wa zadahum nufura. Idan aka ce musu kuma mai rahama sujada, sai su ce wa man Rahman, wai me ma mai rahama nan ne, ba mu san shi ba, bare ka ce mu shi sujada. Amma alhaƙiƙa sun san shi, ba wai ba su san shi ba. Shi yasa lokacin da aka zo sulhul Hudaybiyya, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yake ce ma Ali radiyallahu anhu cewa rubuta Bismillahir rahmanir rahim.
A farkon littafin, kamar mun yi bayani a baya cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan zai rubuta wasiƙa ko kuma zai ittifaqiya, zai yi ainihin sulhu tsakanin shi da wasu, ana rubuta a farko ana rubuta bismillahir rahmanir rahim. Manzo Allah ya ce ma Ali radiyallahu anhu, ka rubuta bismillahir rahmanir rahim. Ali ya rubuta bismillahir rahmanir rahim. Wa sahabin da ake ainihin wannan sulhu tare da shi, wanda yake ainihin gefen kafirai kenan, ya ce Allah dai mun san shi, amma wannan ar-rahmanir rahim da ka rubuta dai ka goge shi, mu san shi ba, ka goge ba dai ka rubuta bismika Allahumma. Kuma sun san shi alhaƙiƙa, amma saboda takabburanci da girman kai da ɗagawa sai suke nuna cewa ba san wannan sunan ba. Yan uwa musulmi, waɗannan sunaye guda biyu suna nuna mana siffan Allah subhanahu wa ta'ala masu girma. Wato sunayen nan guda biyu suna nuna mana Allah subhanahu wa ta'ala rahamansa wasi'a ce, wato rahaman Allah subhanahu wa ta'ala tana da faɗi, ta shafi komai. Allah subhanahu wa ta'ala yana rahama ga dukkan abin da ya so. Allah subhanahu wa ta'ala yana jin kan duk abin da ya so subhanahu wa ta'ala. Saboda yan uwa musulmi, duk lokacin da mutum ya waiga daman shi da hagun shi, zai ga ni'imomin Allah da rahaman Allah subhanahu wa ta'ala su ne suka kewaye shi. Saboda za mu yi bayani akan wasu misaloli na rahaman Allah subhanahu wa ta'ala da yake mana. Misali, Allah subhanahu wa ta'ala, halittan mu da Allah subhanahu wa ta'ala ya rahama ne. Da Allah ya ga dama ba zai halicce mu ba, da ya ga dama zai sanya mu zama dabbobi ne a dinga hawan mu ana mana bulala. Da Allah ya ga dama zai samu mu zamanto duwatsu ne ana taka mu ana wucewa. Amma Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓe mu, ya sanya mu a cikin mutane. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana cewa walaqad karramna bani adam, haƙiƙa Allah ce mun karrama bani adam, Allah ya ɗaukaka ɗan adam. Saboda wannan daga cikin rahaman Allah subhanahu wa ta'ala shine ya sanya mu, ya halicce mu subhanahu wa ta'ala, ya sanya mu a cikin duniya. Rahama ta biyu wanda muke ganin ta, yan uwa musulmi, inzalul kitab, wato Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar mana da alqur'ani. Za mu buɗe alqur'ani mu san waye Allah subhanahu wa ta'ala, mu san yadda za mu bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan daga cikin rahamomin Allah ne subhanahu wa ta'ala. Shi sa Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa a cikin littafinsa, Ar-Rahman allama al-Qur'an khalaqa al-insan allamahu al-bayan. Allah ya buɗe wannan sura da Ar-Rahman, da sunan shi mai rahama. Allama al-Qur'an, ya sanar da al-Qur'ani, khalaqa al-insan, ya halicci ainihin mutum, allamahu al-bayan, ya sanar da shi ainihin bayani. To din neman Allah subhanahu wa ta'ala suna da yawa. Daga ciki Allah ya halicce mu, sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar mana da ainihin littafinsa akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin rahaman Allah, ƴan uwa musulmi, saukar da ruwan sama. Idan Allah subhanahu wa ta'ala bai saukar da ruwan sama ba, akwai wanda zai tambaye shi? Ba wanda ya isa ya tsaya a gaban Allah subhanahu wa ta'ala ya ce Allah me yasa baka saukar mana da ruwa ba? Saboda ganin daman shi ne, lokacin da ya ga dama zai saukar da shi, lokacin da ya ga dama kuma subhanahu wa ta'ala zai riƙe shi. Saboda karaman Allah ne subhanahu wa ta'ala ya saukar mana da ruwa. Saboda Allah bai saukar mana da ruwa ba, za a yi yunwa, za a mutu, mutane za su tagayyara. Amma Allah subhanahu wa ta'ala saboda rahaman shi sai ya saukar da ruwa, mutane su sha, mutane su yi noma domin su ci abinci, dabbobi su ci ainihin ciyawa subhanahu wa ta'ala. Daga cikin ni'imomin Allah subhanahu wa ta'ala, daga cikin rahaman Allah subhanahu wa ta'ala akan mu da ya sanya musulmai, Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓe mu, ya sanya mu cikin al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam musulmai, mun imani da Allah subhanahu wa ta'ala, wanda a yanzu akwai wanda su kafirai ne, kuma kafirai Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana mana cewa makoman su wuta ne. Mu kuma da izinin Allah subhanahu wa ta'ala, idan Allah subhanahu wa ta'ala ya taimaki mutum ya yi aiki nagari, Allah subhanahu wa ta'ala zai sanya shi aljanna. Amma kafirai ko makoman su wuta ne. Saboda haka daga cikin rahaman Allah subhanahu wa ta'ala shine ya sanya mu ainihin musulmai. Yan uwa musulmi, shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya mana bayani a cikin Alkur'ani cewa mu yi farin ciki da wannan ni'ima, mu yi farin ciki da wannan rahama da wannan falala da Allah subhanahu wa ta'ala ya bamu, wato ni'imar musulunci kenan. Allah ke cewa qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidhalika falyafrahu huwa khairu mimma yajma'un. Da albarkan Allah da fallan Allah da rahaman Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya ce ku yi farin ciki da su. Huwa khairu mimma yajma'un, shine fa alheri da abin da mutane suke tarawa na ainihin abubuwan duniya. Mu farin ciki da ni'imar da Allah subhanahu wa ta'ala da rahaman da Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mana a cikin rayuwar nan. Daga cikin wa musulmi, kiran da Allah subhanahu wa ta'ala yake yi idan dare ya raba kashi uku, kashi ɗaya na ƙarshe, Allah subhanahu wa ta'ala kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana cewa yanzilu rabbuna fi thuluthil layl akhir, wato ubangijinmu yana sakkowa idan dare ya raba kashi uku, kashi na ƙarshe yana sakkowa zuwa gidan duniya, saman duniya kenan. Allah subhanahu wa ta'ala yana kira, hal min ta'ibin fa uqbilu, akwai mai tuba an karɓi tuban shi, akwai wanda ya laifi yana so Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe mishi, akwai wanda yake da buƙata an biya mishi, inji Allah subhanahu wa ta'ala. To wannan duk cikin rahaman Allah ne subhanahu wa ta'ala. Yan uwa musulmi, kwatanta dan Allah, A ce yau an ce lokaci kaza, ƙarfe kaza, shugaban ƙasa zai zo waje kaza. Saboda idan ya zo wannan wajen, duk abin da ka roƙe shugaban ƙasar nan zai baka, duk abin da ka roƙa zai maka sani a baka. Kuma ka yarda cewa shugaban ƙasar ne zai zo, kuma ya faɗa zai zo ɗin, kuma ya kasance idan ya faɗa cewa ya zai baka abu kuma zai baka. Yan uwa musulmi, ya mutum zai kasance? Shin akwai wanda zai bacci ya ki zuwa wannan majalisan? To me yasa Allah Ubangiji mu subhanahu wataala ke cewa yana sakkowa kullum fi thuluthil layl akhir? Allah subhanahu wataala yake wannan irin kirarin cewa wa zai zo ya roƙe shi, wa yake neman a gafarta mishi, inji Allah subhanahu wataala, wa yake da buƙata a biya mishi. Amma muna bacci, yan uwa musulmi, wal iyadu billah. So haka ya kamata mutum ya kula. Wannan yana da cikin rahaman Allah subhanahu wataala akan mu, da cikin rahaman Allah subhanahu wataala akan mu, yan uwa musulmi. Haƙurin da Allah subhanahu wataala yake da mu, ba wanda ya kai Allah subhanahu wataala haƙuri. Allah subhanahu wataala ana saba mishi, amma Allah subhanahu wataala wanda suke saba mishi yana ba su abincin da za su ci. Wanda suke saba mishi, Allah subhanahu wataala yana ba su iskan da za su shaka. Saboda rahaman Allah subhanahu wataala. Allah subhanahu wataala baya zalunci, wa ma rabbuka bi dhallamin lil abid. Allah subhanahu wataala baya zalunta kowa daga cikin ainihin bayansa. Saboda wannan yana cikin rahaman Allah subhanahu wataala. Allah subhanahu wataala yake cewa a cikin ainihin wani hadisi da ya zo da hadisin malamin sa cewa bai inganta ba, Allah subhanahu wataala haƙurin da Allah subhanahu wataala yake yi, yake cewa khairi ila al-ibadi nazil, wato alherin Allah subhanahu wataala yana sauka akan bayansa, wa sharruhum ilayya sa'id, sharrin bai kuma yana zuwa ga wajen Allah subhanahu wataala. To jama'a, ba za mu ji kunyan Allah subhanahu wataala ba. Allah yana mana ni'ima, Allah yana mana rahama, amma ba abin da za mu saka ma Allah subhanahu wataala shi sai saba ma Allah subhanahu wataala, sai tabewa, sai kauce akan hanyar Allah subhanahu wataala, tafarkin Allah, tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa musulmi, dole ya kamata mutum ya makan shi wa'azi. Kullum mu saba ma Allah subhanahu wataala muke yi. Guda nawa ne da cikin mu suke tuba? Mutane ne suke istighfari, suke neman Allah subhanahu wataala ya gafarta musu? Da gangan muna saba ma Allah subhanahu wataala. Haka kawai kirkiri zan kunna wayana in ji waƙoƙi, kuma na san haramun ne, bai halatta ba. Haka kurum zan buɗe fina-finai in dinga kallon matan maza, kuma na san bai halatta ba. Haka zan kunna waya in kira macen da bata halatta a gare ni ba in dinga magana ita. Wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana cewa haramun ne. Da gangan mutum ya sani ya dinga irtikabi, yana hawa irin wannan laifuka. Yawan musulmi, ya kamata mu ji tsoron Allah subhanahu wataala. Allah, rahamomin Allah subhanahu wataala suna da yawa. Saboda haka ya kamata mu dinga tuba zuwa ga Allah subhanahu wataala, mu dinga sanin cewa Allah subhanahu wataala ya mana rahama. Allah subhanahu wataala rahaman shi yana da yawa akan bayansa. Saboda yan uwa musulmi, wayannan abubuwa da muka yi bayani kaɗan ne, ba su wuce cikin cokali ba akan rahaman Allah subhanahu wataala. Duk inda ka juya dama da hagu, rahama ne na Allah subhanahu wataala. Kakka ma juya, ka kalli kanka kawai, rahaman Allah ne subhanahu wataala za ka gani. Allah cikin rahamansa ya baka ido guda biyu, Allah ya baka hannaye guda biyu, ya baka kafafuwa guda biyu, kana tafiya duk inda zaka je kana tafiya, ya baka lafiya, ya sanya ka musulmi, Allah subhanahu wataala ya sanya ka mutumin kirki. Duk wannan cikin rahaman Allah ne subhanahu wataala. Da Allah ya ga dama sai ya tabar da kai, da Allah ya ga dama sai ya mai da kai kare da ya kai mai da kai gurgu, da Allah subhanahu wataala ya ga dama sai ya sanya ka makaho, amma Allah subhanahu wataala ya zaɓe ka, ya maka cikin rahamominsa. Allah subhanahu wataala ya baka daga cikin rahamominsa guda yawa. Saboda idan ba mu gode ma Allah subhanahu wataala ba, hakika Allah subhanahu wataala zai iya ƙwace ni'imarsa, saboda nasa ne dama subhanahu wataala. Shi yasa malamai suke cewa daga cikin godiyan Allah subhanahu wataala shine kada ka saba ma Allah subhanahu wataala da ni'imominsa. Saboda yan uwa musulmi, saboda ƙarancin lokaci, magana akan rahaman Allah subhanahu wataala yana da yawa. Insha Allah a majalisi na gaba za mu daura. Allah subhanahu wataala ya samu dace da alheri. Allah subhanahu wataala ya karɓi ayyukanmu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
مع الله في لألآت النجوم وحبك الغيوم وضوء القمر، مع الله عند هزيم الرعود ولمع البروق ودفق المطر.
Neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu adireshin mu kamar haka.